Farra, littafi na bakwai. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashin alƙiyama. Littafin Farra, littafi na bakwai. A littafin da gabata, littafi na shida, mun dakata ne daidai inda zubo a masa idanuwa ta yi ganin yayi kyau, yayi kamar ma mutum. Dan murmushi kaɗan yayi, sannan ya taho dining ɗin. Dukawa ya yi rungumo ta ta baya, ya ɗaura fuskar shi akan shoulder nata. A shagwabe ce, "Good morning, mami. Are you still angry with me?" Girgiza mai kai ta yi, sannan ta ja kujeran kusa da ita alaman ya zauna. Hakan yasa ya zauna yana kallon fuskanta. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Murmushi ta yi ta ce, "Ka yi kyau sosai, haka nake so ka zama serious person." Murmushi ya ce, "Mami, yunwa nake ji." Hararan shi ta yi tana ɗaukan plate ta ce, "Ba dole ba, baka da abinci sai madara tun kana yaro, hana ka ba zai yiwu ba." Chips ta zuba masa da miya, sannan ta saka fork, ta dawo ta zauna ta fara ɗeba tana bashi, yana karɓa yana danna waya. She just wanna get close to him. Za ta rage mai da directing ɗin faɗa. Za ta dinga kai faɗa with love and affection. She believe Allah zai taimaka mata. Da safen nan ta tambayi bodyguard ɗin nashi, suka faɗa mata komi daga farko zuwa ƙarshe. Hankalin shi na kan waya yana cin abinci. Ta ce, "Zain." A hankali kamar wani ɗan yaro ya ce, "Mm." A natse cike da hikima ta ce, "Kana son mu maka aure?" Da wani irin sauri ya kalli mami har ma yana neman ya ƙware. Da sauri ta ɗauki glass cup of water ya sha, sannan yana nuna kanshi ya ce, "Mami, ni aure? Ai na yi ƙarami da aure ko? And beside ma aure sucks. I don't wanna ta tara mata su cika gida kamar ma dad. Ni ba na buƙata na tara mata su cika gida kamar dad ko, mommy?" Ya yi magana yana yatsa ne fuska irin da gaske abin disgrace him ɗin nan. Sannan ya ce, "Mami, ban so na auri mace, ba na son auri mace cause babu wacce ma za ta so ni for me. Sai dai kan sabida what I have, sabida family, saboda daga inda na fito, saboda abun da nake da shi, saboda family I came from. Mami, kin ga I want a true love. Ina buƙatan soyayya na gaskiya, ina son soyayya na gaskiya wacce za ta so ni tsakaninta da Allah, sannan za ta so ni regardless of koma me nake da shi. In fact, wacce za ta so ni without even knowing wane ne ni. Kuma kin ga babu irin matan nan a duniyan nan." Dan murmushi mami ta yi ganin this is so far the longest maganan da Zain ɗin ya mata in a shekaran nan. Wannan shine magana mai tsawo wanda ya tsaya ya jero mata a shekaran nan za ta iya tunawa. A hankali ta ɗauki tissue tana share mai baki, cikin hikima ta ce, "Idan ma kana so ka samu yarinya da za ta so ka a haka, kai ma you have to be in the best version of you. You have to be a better person, someone that respect kowa, be it talaka, mai kuɗi, someone that feels emotions, someone that understand people and understand life." A hankali yake kallon mami tunda ta fara magana, muryanta can ƙasa ya ce, "Mami, this is the best version of me." Za ta yi magana Alhaji ya fito yana murmushi ganin yadda mamin take bashi abinci, ya ce, "Yauwa matar aljanna, dama abin da nake shiri na zo na yi ma kenan, na bashi abinci sai mu tafi. Ase ase matan aljanna na nan." Murmushi mami ta yi, shi kuma Zain ɗin ya kawo da kai ya ce, "Na ƙoshi, mami." Sannan ya miƙe tsaye ƙaraso Alhaji ya gabanta ya mata wani peck a goshi ya ce, "Mun tafi." Murmushi ta yi ta ce, "To, a dawo lafiya, Allah ya ba ta sa'a, Allah ya tsare. Bye, mami," Zain ɗin ya faɗa yana yin gaba. Hakanan ma ta ji gabanta ya faɗi. Da sauri ta miƙe tsaye ta ce, "Zain." Zain da har ma ya kai tsakiyan falon su ya juya ya ce, "Mm." Shi ma Alhaji da ke tare da shi juyowa ya ce, "Soyayyan ta motsa ne, ba kya son ya fita ya zauna da ke ko?" Dan murmushi ta yi ta kasa ta ƙaraso tsakiyar ɗakin ɗin gaban Zain ɗin ta tsaya tana kallon shi. Hannunta ta saka a hankali ta shiga gyara necktie ɗin shi, a hankali ta ce, "I am feeling somehow, kamar ma kada ma ka fitan nan, ban taɓa jin hakan ba." Kuma wani kalan murmushi ne ya yi, ya rikice ya riƙe kafaɗunta ya ce, "I love you too, mamina, ina ƙaunar ki sosai." Hararan shi ta ce, "Ba bace min da gani." Dariya Alhaji ya ce, "Mun tafi." Har gaban flat ɗinta ta raka su. A gabanta bodyguard ya buɗe musu bayan jeep ɗin Alhaji suka shiga, sannan aka mai da ƙofa aka rufe suka fice daga gida.
Ajiyan zuciya ta sauke tana shafa kirjinta, don wani irin zuciyanta ne ke mata kamar ma bata da lafiya. A hankali ta ce, "Ya Allah, Allah ya tsare mana ku." Sannan ta wuce ta koma ciki. Domin wani lokaci in tana wasa da ɗanta tamkar ba ɗan da ta haifa da cikinta ba. Gashi nan dai yaron kaman bai da hankali, wata rana kuma sai ta zama kaman da ita da shi kamar ma ba shi ba. Babban kamfani ne, girman shi wane NNPC. Parking motan su direct Alhaji ya yi a executive parking lot, sannan bodyguard ɗin nan ya fito ya buɗe musu. Fitowa suka yi, Zain ya ciro dark shade ya saka da ya ƙara ƙawata fuskan shi. Wani irin bala'in kyau ya yi, sannan suka shiga ciki. Zubewa kawai ake ana gaida su, dama Alhaji na iya amsawa wa'anda ma zai iya, dan nashi kan ma ko kallo ma bai ga wanda ma ya ishe shi ya kalla ba. Elevator suka shiga ya kai su 31 st floor, direct zuwa wani lafiyayyen conference room. Buɗe musu ƙofa bodyguard suka yi, Alhaji ya shiga, Zain biye da shi a baya. Bodyguard ɗin suka tsaya a gaban ɗakin. Manya-manyan mutane ne a conference room ɗin nan, kowa ya halarta, CEO kawai ake jira. Duka miƙewa tsaye aka yi ganin Alhaji. Wucewa Zain ɗin ya yi direct asalin babban kujera na baban shi ya wuce directly ya wani faɗa a kai ya zauna. Kowa na tsaye yana kallon shi, amma ko a jikin shi, sai ma zare glass ɗin idanuwansa da ya kalli uncle da ke tsaye shi ma a kujeran farko na right hand ɗin shi. Tabe baki ya yi abin shi. Daidai Alhaji ya ƙaraso wajen, bai ma bi ta kan mutane ba, sai tsayawa ya akan Zain da ya yi cike da tsantsan so ya ce, "Ka gaji ko? Ko buɗe maka bottle water ɗin nan ka sha?" Girgiza kai yayi a hankali, hakan ya sa Alhaji ya zauna kan kujera da ke kallon close to na Zain ɗin na left side, sannan ya ce, "Sit down." Hakan ya sa kowa na ɗakin ya zauna yana murmushi. Daidai lokacin wata sakatare ta shigo ta kawo ma Alhaji wasu files, sannan ta wuce ta fita. Kafin Alhaji ya ce, "Barkanmu da safiya mu duka. Na san kuna mamakin wannan urgent meeting ɗin nan da na kira ko?" Ya ɗan yi murmushi sannan ya kalli Zain, hannun shi ya kai ya ɗaura akan Zain cike da so, yana murmushi ya ce, "This is my only son, Zain Ganuwa. Ya yi graduating from one of the best schools in this world, wato Oxford University. Yana da two degrees, ɗaya under business management, ɗaya kuma under mechanical engineering ko. Yana da masters a business administration, not to talk of wasu good human resources courses program da ya yi. He is 26, by the way." Alhaji ya sake magana yana murmushi, still dai yana kallon Zain ɗin da ya ma ciro waya yana ɗan daddanna abun shi. A hankali Alhaji ya zare hannuwan shi daga kan shi, sannan ya juya ya fuskanci mutane ya ce, "The reason for this meeting shine," ya yi ɗan shiru sannan ya ce, "Ina so na sauka daga matakin CEO na wannan kamfanin nawa. Ina so na bar ma ɗana Zain all my companies." Shiru ɗakin yayi kamar ma ƙanƙara. Ko shi Zain ɗin ma tsayar da danna wayar nashi yayi yana kallon mahaifin nashi. Alhaji ya ce, "Lauya na ya riga da ya gama aiki on all the paper works. Komi nawa yanzu sunan Zain ne a kai. Zain ne mamallakinsa." Tura fayil ɗin yayi gaban Zain ɗin sannan ya bashi pen a hankali ya ce, "Sign here, son." Shiru Zain ɗin yayi kaman ba zai karɓi pen ɗin ba, sai kuma ma ya karɓa a hankali sannan yayi signing. Tafi mutanen wajen suka hau yi, haɗiye wani abu uncle yayi a wuyan shi sannan shi ma ya shiga tafi, ya dafa kafaɗan Zain ya ce, "Congratulations, Zain." Maganganu suka yi na wani kamfani akan zai ƙara bunƙasa shi wajajen ɗaya sannan aka gama. Alhaji dai da uncle da Zain suka fita masallaci suka je sallah suka yi, sannan Zain ɗin ya ce, "Dad, mu tafi gida." Tashi Alhaji ya ce, "Bari ma na mai da Zain gida, zan dawo anjima." Gyaɗa mai kai uncle yayi sannan suka fita daga masallaci suka tafi mota. Suna shiga motan kwanciya ya ɗaura kan shi akan cinyan mahaifin shi. Alhaji ya ce, "Ka gaji ko?" Gyaɗa mai kai yayi ba tare da ya ce masa komai ba, idanuwansa a lumshe. Alhaji ya ce, "Ka rage gudu direba, Zain zai yi bacci." "To, Alhaji." Direban ya amsa yana rage gudu sosai. Shi ma Alhajin ɗan gyangyaɗi ne ya kwashe shi, kamar daga sama ya ji direban su ya taka wani mummunan birki da sai da Zain ɗin ya wani faɗo ƙasa, ya bugu da kujera, sai kuma Alhaji kan shi ya bugu da kujera. Bai ma damuwa ba, ta Zain kawai yake yi. "Subhanallah Zain, tashi tashi, are you okay? Kai, Labaran, me ya faru ka taka birki haka?" Duka yayi maganan nan a tsakankanin mintuna yana ɗago Zain kuma. Yunkurawa ya zai tashi zaune, kawai sai ga hayaki cikin motan without a blink of Wani yanayi. Wani kalan mahaukacin tari daga Zain har Alhaji suka fara, suna riƙe wuyansu. Cikin 12 seconds dukkaninsu suka yi passing out. Buɗe bayan motan aka yi, wasu gardawan maza ne da ke sanye da baƙaƙen kaya sun rufe fuskokinsu da mask. Zain suka wani fisgo a sume suka fito da shi daga motan akan titi da ranan Allah, suka saka shi akan mashin suke tare da shi su huɗu da suka zagaye motan, sannan suka yi wani harbi a sama da ya sa mutane da motocin da ke titin kowa ya ruɗe, sannan suka saki tear gas kusan guda 10 a wajen ya hayaƙi, sannan suka yi cikin dajin gefen titi da mashin suna arnan wani uban gudu. Gudu gudu suke cikin daji nan da kusan awa guda, sannan suka yi wani babban fili suka je. An yi clearing grass na wajen, ga helicopter a fake a wajen. Suka sauka duk suka yi, sannan suka haɗu suka ɗauki Zain da yake a sume zuwa cikin helicopter. Guda biyu daga cikinsu suka koma wajen mashin, suka ɗauki wani jarkan man fetur suka buɗe suka zuzzuba a mashin ɗin, suka kunna lantarki lighter. Mashinan nan suka kama da wuta, sannan suka je wajen helicopter suka shishiga. Ɗaya daga cikinsu ya ce, "Let's go." Pilot ɗin ya kunna jirgin kafin nan suka tashi sama. Ɓangaren Alhaji kuwa, sama-sama ya ji ana kiran sunan shi kaman a mafarki. A hankali yake buɗe idanuwan shi da ya ji sun mai wani kalan irin nauyi da tunda yake zai iya cewa ba su taɓa masa haka ba. Ga ƙamshi da ke wani irin kanshi na sarawa. Alaman mutane ne yake gani, a hankali yana ƙoƙarin gane su kafin nan idanuwansa suka gama washewa ta tas. Wani baturen likita shine akan shi, hakan yasa ya ɗan ware idanuwa da kyau yana kallon inda yake ganin asibiti ne. Dokta ya ce, "Can you hear me, Alhaji? Talk to me." Yunkurawa Alhaji ya yi zai tashi ya ce, "Ya aka yi nake asibiti? Ina Zain ɗina? Where is my son? Where is he?" Ya yi magana recalling abin da ya faru da su a mota, kamar ma direban shi. Yadda ma abun ya faru ya rinka maimaitawa. Hatsari ne da last thing da ya tuna was hayakin da ya cika mota. Ina Zain ɗina? Ganin Alhaji ya yi magana da kyau ya ma ruɗe, sai tambayan Zain yake. Dakta ya ce, "Are you having pains anyway, Alhaji?" Girgiza kai Alhaji ya ce, "Just headache, but ba shi ne damuwata ba yanzu. Ina Zain ɗina? Hope babu abun da ya same shi ko?" Ya faɗi haka daga yana jingina daga jikin kujera. "Hope nothing happened to him. Ka san jikin shi baya son wahala. Hope wajen da ya buge dai bai kumbura ba ko? Shi ma yana wani ɗaki ne? Ina yake, dokta?" A hankali dokta ya ɗan ja baya, sannan a hankali ya kalli kofan shigowa ɗakin ya ce, "Police are here. Let me send them in, they will answer all your questions." Bai ma jira magana Alhaji ba ya fice da sauri. Wasu manyan polisawa ne a gaban ɗakin, sai uncle, mami da sauran matan Alhaji a gaban ɗakin. Matan Alhaji kuka suke wiwi, mami dai idanuwanta sun yi wani ja, kana ganin ta kasan tafi kowa damuwa, amma ta natsu sosai. Labbanta na motsi alaman ko dai zikiri ne take ko kuma ma addu'a take. Polisawan nan dokta ya sa su suka shiga ciki. Suka shiga, duk suna tsaye a nan gaban ɗakin suka ji ihun Alhaji. Daidai police ɗaya na fitowa ya ce, "Come, doctor." Da sauri dokta ya bi su, mami da su uncle suka yi ɗakin su ma. "Dakta, wannan wani irin kalan wasa ne? Wai ya kidnapper, an kidnapping Zain?" Ya ma kasa karasa magana ya suma, numfashinsa na ɗaukewa, wani irin salati kowa ya hauyi. Uncle ya kalli police ɗin ya ce, "Yaya can handle this news. Do whatever it takes a samo Zain ɗin nan dan Allah. Zain shi kaɗai Allah ya ba ma yayana. Zain is his entire life. Please bring Zain back. Please bring Zain back." Gyaɗa mai kai kawai babban ɗan sandan nan ya ce, "In har yanda muke expecting, muke suspecting haka ne, kidnapping nashi aka yi, to ku zamto kusa da wayoyinku, za a iya kiran ɗaya daga cikinku su yi magana. Iya adadin kuɗin da suke so a biya su kafin su sake shi. Bari mu koma bakin aikinmu. Idan Allah ya farfaɗo yana cikin state ɗin da zai iya magana da mu, dan shine ma ya san enemies nashi da waɗanda ma za su so su cutar da shi ko ɗan shi. A sanar da mu don mu dawo mu yi masa magana. Dole mu tsananta bincike, ba ma fata case ɗin nan yayi nisa." Gyaɗa musu kai kawai uncle ɗin yayi, ya ba su hannuwa suka gaisa, sannan suka yi musu sallama suka tafi. Wannan shine takaitaccen abin da ya faru a wannan ɓangaren. Wani irin buɗe idanuwan shi yayi tar saboda wani ruwa wanda yake nan uwa kankara mai kuma bala'in sanyi da wari da ya ji an watsa mai. A firgice tashi zaune yana ƙoƙarin tattaɓa jikin shi, amma ya kasa saboda hannayen shi da aka kulle wurin da aka ɗaure.
Da wani irin shiga hancinsa abun yayi. "Fuck, fuck." Kafin can kaman wanda ma ya tuna wani abu, ya bi hannayen nashi guda biyu da kallo da ya ga an kulle da igiya, da kuma kafafuwan shi da suka an yayyaga an kulle igiya an ɗaure su tamau, dan har zugi hannuwansa da kafafuwansa suke mai. Sannan a hankali ya shiga da ɗago kanshi in a very slow manner, yana tuna last inda ma yake yana tare da baban shi a mota aka taka birki har ya faɗo ya buge. Bin inda yake yi da kallo, gaban shi na wani irin faɗuwa. Ɗayan gefen shi ma babu daɗi. Babban daji ne sosai mai girma, sai ga wasu mutane da ya tabbata maza ne suna sanye da baƙaƙen kaya su huɗu da mask a fuska. Dukkaninsu suna tsaye tare sun ba shi baya, babban cikinsu da ƙaramar wayar Nokia mai tocila yana waya da baya jin abin da yake cewa. Jakunkuna ya gani irin manyan backpack ɗin nan guda huɗu, sai kuma babban bargo guda ɗaya. Da cokula, sai bindiga da suke a cikin wani babban jaka manya-manya da ya sa ya ji gaban shi ya faɗi. Ko sun ji a jikinsu ana kallon su. Ɗaya daga cikinsu ne ma ya fara juyowa har da idanuwa suka yi da Zain ɗin da idanuwansa suka yi jajir yana kallon su. Taba sauran 'yan uwan nasa ya alaman su ma su juyo, sannan ya fara tawowa gaban shi ya ce, "Daddy's boy ya tashi daga bacci. Hello, Zayyanu." Wani mugun kallon Zain ɗin ya mai cikin zuciya da fushi ya ce, "Who the heck are you guys? What do you want from me? Where am I? Kun san ni waye?" Har mutum zai yi magana wanda ke waya ya ce, "Give me chair, Lamido. Kamin kujera, Lamido." Da sauri ɗayan ya juya yana sara mai ya ce, "To oga." Sannan ya ɗauki kujeran karɓa ya ijiye daidai gaban Zain ɗin, ya wani irin zama a gaban Zain ɗin yana kallon shi kamar wanda Zain ɗin ke kallon shi da jajayen idanuwan shi. Cikin dakewa ya ce, "Kai ne ogansu?" Gyaɗa mai kai ogan ya yi. Cikin fushi Zain ya ce, "Then who the fuck are you? Fast!" Wani mummunan mari ya ma Zain ɗin da sai da Zain ɗin ya ihu. "Kai shuru!" Ya kai hannuwan shi yana shafa wajen, tun da aka haife shi ba a taɓa marin shi irin na yau ba. Cikin wani irin zuciye a zuciye still da yana shafa kuncin nashi da kulelen hannun shi ya ce, "How dare you slap? I will make you pay for this. Sai na sa a rayuwa. Sai na sa a rayuwan nan ba za ka ƙara jin kwaɗayin marin wani ba. Ha ha ha." Ogan ya wani dariya kamar wani boss yana kallon Zain ɗin. Sannan ya kalli yaran nashi ya miƙe tsaye ce, "Kuma ku koya mar ladabi. Bakin nan nashi ya mutu kafin na zo na mai magana." Sannan ya wuce can ya ciro wayan shi yana dialing number don ci gaba da waya kamar yadda ya fara. Wani irin faɗuwa gaban Zain yake ganin gardawan maza su uku sun zo kan shi suna son. Yana so ya tashi ya gudu amma babu dama. Da waiwaye ya shiga ja da baya. Yana komawa baya, yana koma baya suna bin shi. Yana koma baya suna bin shi. "Don't touch me, don't touch me, don't fucking touch me. I'm telling you." Bai kai ka karasa magana ba ɗaya daga cikinsu ya mai kafa a baki sai jini. Kafin nan ya ankara saukan dukan maza kawai yake ji ta ko'ina. Babu ko ɗigon tausayi su ma suka fara dukansa da hannu. Tun yana ihu har ma bakin shi lis ya mutu, yana kwance a wajen kamar wanda ya mutu. Bakin shi ya kumbura sosai yana fitar da jini ba komai. Haka ma fuskar shi duk ya biya kumbura saboda kafansu da ke danne da jungle boot ɗin suka masa duka da shi. "Oga, an gama." Lamido ya faɗi haka suna komawa baya. Oga ya katse wayan da yake yi sannan ya tawo a hankali ya zauna kan kujera yana kallon Zain ɗin da ke kwance a ƙasa ya ce, "Lamido, a ɗago min shi ya zauna." Da sauri suka yi kan shi daga shi ɗaga shi suka yi suka zaunar da shi sai da ya yi ƙara saboda azaba, sannan suka koma bayan oga suka tsaya. Kallon fuskan Zain ɗin ogan nasu ya ce, "Well done, boys." Sannan ya kalli Zain ya ce, "You look cutie, daddy's boy. Ha ha ha." Ya ƙara dariya sannan ya ce, Daga mu sai kai a dajin nan, babu mai kwatanka. Ka riga da ka baro Abuja, ka baro yankin garin ku ma kwata-kwata. Inda zan faɗa maka inda kake da sai ka sha mamaki. So kada ma ka yi tunanin zaka kuɓuta daga hannunmu." Ya yi ɗan shiru sannan ya ce, "Mutane uku suka ba mu wannan kwangilan na kidnapping naka. Biyu daga cikinsu suna son mu halaka ka har lahira ka mutu kawai babu labarinka. Mutum ɗaya kuma na son ka da ranka, amma sai an gama Karɓe komi na mahaifinka, sannan za a maida ka. So the whole case a kanka is interesting. Kidnapping aikina ne tun ina saurayi, amma ban taɓa kamo babban nama irin ka ba. Ban taɓa kamo babban nama irin ka ba. Ka san irin kuɗin da na samu na kuma na samu a kanka kuwa? Yanzu muka fara wasan. Haha. Ya sake dariya, sannan a hankali ya ce, "Ku ba shi abinci." Hanyar jakansu Lamiɗo ya sannan ya ɗauko wani busasshen biredi na irin na ₦50 da fiya wata guda ɗaya, ya taho gaban Zain, sannan ya sanya shi a ƙasa. Kamar dai da ake ba makare ya harbar. Tura abincin Zain ɗin yayi, a zuciya ya ce, "I'm not eating." Dariya dukkaninsu suka yi har da tafi. Tsinkewa zuciyan shi yayi, da ƙyar ya iya buɗe baki ya ce, "Ko nawa mutanen da suka baku ku kamo ni, ko nawa za su baku, zan ruɓanya muku shi so 10 in har kun sake ni." Duk kallon shi suka tsaya yi kamar ma wa'inda ma suka gamsu da maganan shi, sannan suka hau dariya. Kafin ogan ya ce, "Ku karya min hannun shi ɗaya." Wani kalan zaro idanuwa Zain ɗin yayi, tsabagen shock, ya ma kasa magana. Ganin sun taho kan shi gadan-gadan ya fara ihu. "Somebody help me, help me, help me. Mutanen nan sun sace ni, mutanen nan sun sace ni." Hannun shi suka fusge suka warware kullin, sannan suka kama left hand ɗin Zain ɗin. Yana ji yana gani aka kama aka karya. Bas, tsabagen azaba su ma yayi. Ogan ya ce, "Finally, gwara ya bacci, ya dame ni da ihu. Yawa, gwara ya bacci." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duka duka nan wurin zamu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Sunan littafin Farra, littafi na bakwai kenan. Sai mu haɗu da ku a littafi na takwas ko?